Yau 6 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ya sa'a da 25 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Ofishina bai biya kuɗi a madadin ma'aikatar jin ƙai ba, Babbar Akanta Janar ta Najeriya. Babbar Akanta Janar ta Najeriya Dr. Oluwatoyin Madein ta ce ofishinta ne ba ofishinta ba ne ke biyan kuɗin ayyuka ko wasu shirye-shirye da ma'aikatu da hukumomin gwamnatin suka aiwatar ba. Dr. Madein na martani ne kan rahoton wasu kafofin yaɗa labarai game da wata buƙata daga ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da fatara ta ƙasar ta biyan kuɗin tallafin ga wasu masu ƙaramin ƙarfi a wasu jihohin ƙasar. Ta ce ana warewa kowace ma'aikata da hukuma kuɗaɗenta a asusun hukumarsu kamar yadda yake a ƙunshe a cikin kasafin kuɗin ƙasar, kuma kowace ma'aikata ita ce take da alhakin gudanar da ayyukansu da biyan kuɗin ayyukan da ta aiwatar. Cikin wata sanarwa da ofishin babbar akanta ya fitar, ta ce duk da ofishinta ya karɓi takardun buƙatar biyan kuɗaɗen daga ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da fatara ta ƙasar, amma ofishinta bai biya kuɗaɗen ba. Ta ƙara da cewa ofishin nata ya shawarci ma'aikatar kan matakan da za ta bi wajen biyan kuɗaɗen kamar yadda dokar biyan kuɗaɗe ta tanadar. Babbar Akanta Janar ta kuma ce za a yi irin wannan Babbar Akanta Janar ta kuma ce a irin wannan yanayi ma'aikatun da abin ya shafa ne ke biyan kuɗaɗen zuwa asusun mutanen, ba tura kuɗaɗe zuwa wasu asusun wani mutum ba da sunan kuɗin gudanar da ayyuka ba. Ta ƙara da cewa irin wannan biyan kuɗi ya kamata a tura kuɗin zuwa asusun mutanen da aka wa tallafin. Daga ƙarshe ta sanar da sake jaddada aniyarta Dr. Madein na yin aiki bisa doka da tare da yin aiki bisa doka ba tare da rufa-rufa ba wajen gudanar da kuɗaɗen gwamnati. Ta kuma shawarci ma'aikatu da hukumomin gwamnati da kodayaushe su tabbatar da sun bi doka da oda wajen gudanar da harkokin kuɗaɗe. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.